Hadiza Gabon, kin yi sahur kuwa? To a tashi a yi sahur fa, a tashi a yi sahur. Duk wanda ya gane me ya rubuta wala a comment section. Hadiza Gabon, Salim Goje, gaskiya kai ban jima daɗi ba, amma Hadiza Gabon na ji miki daɗi saboda kina mana rashin kunya mu masoya Adam A Zango, kina mana rashin kunya, saboda haka na ji miki daɗi. Amma Salim Goje, kai ban jima daɗi ba domin Allah. Yauwa. Sannan ba wannan ba jama'a, aje ai searching ɗin Onoki Ban update, musamman ma na Hadiza Gabon, ko a birnin Misira yake sai mun je mun kwakulo shi. Wallahi kin shiga uku. Onoki Ban, kowa ya je searching ɗin Onoki Ban. To masu a musu promoting, kuna so a tara ma account ɗinku followers, muna active, ka ɗauki number mana ka mana magana ta WhatsApp. Liking kake so, in followers kake so, in viewers kake so, ɗauki number na ka magana ta WhatsApp. Yawa, sannan masu yan coins, muna sai da coins akan tsari, kar ku manta shi ma ku ɗauki number na ku magana ta WhatsApp insha.
Uwar gida ran gida, uwar gida ran gida, uwar gida mai supporting mijinta, uwar gida wacce ba ta ganin laifin mijinta. Please, this is a plain news straight from source, straight from wanda suka sa. Wanda abubuwan da aka yi deleting babu ruwana da su, abubuwan da aka sa. Mu je zuwa. For you that don't know, this is Salim Goje. This is his two wives. He has two wives. Wannan da wannan, Hafsat da Shafa. He has two wives. So what happened yesterday? The co-wife posted screenshots of his chats, his personal chat with people. I'm not mentioning any names or anything. His person, in ka gani ka gani, in ba gani ba ta wuce ka. His personal chats with people, it's intense personal chats ta yi posting. Jama'a, sai gashi wai an tura mutane gidanta, wai an tura mutane gidanta. Me suka je mata? Sun je gaishe ta ne? Sun je gaisuwa ne? Sun je sasanci ne? Allahu a'lam, ban sani ba. Aka zo wai aka raba aure a wajen gida, inda muka gani a Snapchat. Aka raba aure wajen gida. Su kuma Hafsat ta yi dragging familin wasu, sun yi dragging familin juna, ta yi dragging familin su Shafa, aka yi dragging kowa da ya yi dragging kowa. Shi ta kuma Shafa ta nuna cewa ita mijinta mijinta ne, ta nuna cewa ita mijinta mijinta ne, ta nuna cewa ba ruwan Hafsa ko matsalar ta da mijinta, matsalar ta da mijinta, inda ka san ba maza ɗaya suka aura ba. Shine abin da ya faru fa. Yanzu dole bidiyon nan akwai part saboda akwai judgment, my own point of view. Gaskiya, I have to bring my own point of view. I'm just telling you guys this story, the story, the main frame of the story. Yawwa, after all this one, to Salim has divorced the wife, the second wife. He went to her house, aka yi divorce a waje, inda dai yan Abuja dai suka je yawo suka faɗa mana. Part 2 is coming.
Magana yake ta an zubar da mutunci, an zubar da mutunci Salim Goje ko kuma matarsa da Hadiza Gabon da shi kansa sun zubar da mutuncin kansu a faɗin duniya ga baki ɗaya. Hakikanin gaskiya an zubar da mutunci, an zubar da mutunci kuma da ba isa a kwashe shi ba. Shi da ma mutunci aka ce madara ne, inda ya zube to dole sai kai asarar wani, ba kai saka kwaso shi duka ba. Kamar kai Salim Goje, Allah ya riga ya ɗaga daraja ka, ka kasance mutum ne ɗan siyasa kuma wanda kake da abin hannu, kana harkar business ɗinka. Tintini ya kamata a ce ka kama kanka. Kuma ni abin da zan fara faɗa al'umma shine duk macen da take posting ɗin kanta a social media, kuka haɗu da niyyar ka aure ta, to wallahi ba mata aure bace ba. Duk matar arziki ba za ga tana posting ɗin kanta a social media ba. To kai ne kana da mata, ka auro mace a social media, kai kana social media, a gayyace ka taro ka tafi, ita ma a gayyace ta taro ta tafi. Yadda za ka dinga haɗuwa da bakin fuska kullum kuna mu'amala, ita ma ka za ta dinga haɗuwa da bakin fuska, mata da maza suna mu'amala. Kai ne ka yi shiga don ka kare kanka mutunci, ka yi posting a social media ka birge masoyanka domin su ci gaba da follow ɗinka. Har Allah Allah kake kai posting mai kyau ya tafi viral. Ita ma fa haka take, Allah Allah take ta yi kwalliya da saka kaya masu kyau domin ta burge masoyanta maza da mata su yi mata liking, bidiyon ta yi tafi viral. Yadda kake ƙoƙarin ka ja hankalin mabiyanka, ita ma ka take ƙoƙari ta jawo hankalin mabiyanta. Kun zo mu'amala aure ce kawai ba kwa nunawa a social media. Kun yi je nan garin, kun je wannan ƙasar, kun rungumi juna, kun yi hoto, kun yi posting, kun yi waye, kun yi waye. Sannan babu sirri a tsakanin mace wadda take social media da mijinta. Saboda me? Saboda duk abubuwan nan, wannan ma update din da yake ta fita na bidiyo da hotuna da chat da waye da sauransu, ai mace social media ita ce za ta yi amfani da wannan. Kuna rayuwa, kuna rayuwa, tana ajiye wasu sirrikanka, tana ajiye wani sirrikanka, tana jiran koda nan gaba kun samu matsala ta baka matsala ta hanyar da baka yi tsammani ba. Yanzu to ga irin shi nan, wannan chat ɗin da take ta faman fito da su da wannan bidiyon da take ta faman fito da su, ai ba bidiyo ba ne wanda aka yi su yanzu yanzu wai ta ɗauka. Tuntuni dama ta ajiye su tana jiran Ko kar ta kwana. Saboda haka al'umma, musamman samari, ku guji mata waɗanda suke harkar social media da niyyar ku aure su, wallahi. Ko kuma ka auri mace ba mata social media, kai dan kana social media ka kawo ta ta dinga posting ɗin kanta tana wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta yi maganganu marasa daɗi tun daga kan shi Salim Gojan har zuwa ita kanta Hadiza Gabon ɗin, har zuwa ita matar tashi. Duka an yi maganganu marasa daɗi a kan ku, kuma an yi Allah wadai. Kuma ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci al'umma ku kuma ku tsagaita wuta, ku kai zuciya nesa.
Shamelessness ɗinmu, wallahi, is getting worse day by day. It's getting out of hand. Imagine for you to leave your house in the middle of the night to go to someone's house, and not because you want to help that particular person, but because you want to do gulma. Ashe we are active. Duk muna ina aka shiga makarantun yara aka sace? Muna ina insecurity din Maiduguri is becoming worse? Maiduguri ma yanzu is no longer safe, mutanen da ke cikin ta and everything. Muna ina aka sace babban soja? Muna ina hanyar Zamfara yau in ba a shiga aka tare ta yau ba, za a shiga gobe? Muna ina yanzu even if you are in your house, you are not safe? Muna da bakin fitowa mai magana? Even if ba za ki fito ki magana ba, ashe kina da hannun typing. You all know how to write very good English and post it on your story because it's someone's family problem, someone's family matter. And I just noticed that we all love to put so much energy on that family stuff. Ina abin da ya dame ki da rayuwarsu? She posted she need help. Somebody went and helped her. You all carry your stupid legs went to the house. Kun ɗauki kafan ku kun je gidajen iyayen yaran da aka sace don ku yi ba su haƙuri, don ku yi consoling ɗinsu. None of you. Aka fito ana ta magana yara a kidnap. None of you come out to talk. Iyayen yara suke kwana ya kaza kaza kaza. Kullun surutun ku, Allah ya isa tsakanin ku da Arewa influencers, Arewa this, Arewa film act, oho oho. Muna da baki, this mouth, an mun yi shiru. Inda za mu fito haka mu yi wannan abun da muka yau, do you think abun ba zai je inda ya kamata ba? And then sai ga Arewa youth president. Ashe you are active. I've never seen you before, even by mistake, I promise you. All this abubuwa da ya faru. So yanzu is Very Dark Man that is your problem. You know what is happening. Obviously you are active on social media. I went to your face. I'm quite sure ka ga duk abin da ke faruwa. Na gani, ka gani, ka ji, na ji. Kaga bidiyon da yake circulating na bandit da suka yi raping yarinya sannan suka yi mata bidiyo. Kaga bidiyon da bandit suka ɗauki adda suka datse ma wani kai sannan suka bi jikin shi suna daddatsa shi. I'm quite sure you saw it. As Arewa youth president, even if you cannot do anything in the government, I think you have mouth to come out and talk. It's not that you come out. So but Very Dark Man is the only problem that you have. For how long wai abubuwan Arewa za su canja? Kullum we want change, Arewa mu farka. For how long? We are not ready for that. Wala hanyar Zamfara is not safe. Maiduguri is not safe. Katsina is not safe. Ke duk wata hanya yanzu na Arewa is not safe. Mun zauna gida, we know how to write good English, we know how to post it on our social media, and we know how to get ourselves engaged in abubuwa, amma you cannot help because we love to put so much effort in somebody's relationship that did not even concern us. Sanda suka haɗu mun sani, sanda suka rabu ne muka sani. Mun dai gani a social media. You guys should avoid post your husbands ko wani private life ɗinku a social media. Rayuwar da kuke gani yana impressing ɗinku ya ba ku san me ke faruwa ba behind closed doors. I never admire anybody. Yes, in na gani, Allahumma barik our paths. But ɗaukar kafafunku ku je gidansu da daddare, not because you want to help but because you want to do gulma. Allah ya kyauta.
So at this point ban san me ya rijali suke so ba, amma for now mi magana nisa'u tukunna. Ku zo gaba gaba gaba, ban gane abin da kuke faɗa ba. Normally dama mata sun yi normalizing ɗin zina ga mazajen su, musamman ma mata aure. Ku ɗauka cewa mazan ku za su iya zina da mata is a normal thing for you ba. But amma ku zo kuna wani, ai me yasa ta exposing ɗin shi kaza kaza? Ki bari idan lokacin turn ɗinki ya zo, tunda abin kuma da shi turn by turn. Idan turn ɗinki ya zo, sai ki rufa mai asiri. Eh, ki rufa mai asiri, trauma da depression ya kashe ki. A nan ganin mutum na ramewa a gidan miji, a ɗauka cewa yana weight loss ne, ashe kuma abu ba haka yake ba. Ki bari idan naki ya zo, sai ki rufa mai asiri. Kin gane ai? So.
So for now, ku kyale yarinya ta yi abin da take so. Wataƙila shi zai ka bata peace of mind a cikin zuciyarta. Amma kun zo wani yake ji ana wani ai ta san wanda ta aura dama, saboda shi namiji hali ɗaya yake da shi. Na gode. Ku ne saraukai da kuka san halin maza, yasa ai ta san wanda ta aura. Wanda yarinya fa, na gaya muku gaskiya, ba gidan Malam Shehu ba ne irin mu da za mu aura namiji saboda kuɗi. Da kuɗin ta fada matan iyayenta masu kuɗi ne, shine za a iya cewa ya samu kuɗi along the way, irin mu masu bige-bige dai, Allah ya zo ya taimake mu daga baya. Amma yarinyar na dama fa gidan masu shi ne. Kar ku ɗauka wai saboda mun sani inda bai da ko sisi maybe ba za ta aure shi ba. Amma maganan kuɗi fa, tana ta riƙe kuɗi kuma a gidan masu kuɗi ne. So da Allah mu daina normalizing ɗin zina. Zina is a habit, habit ne da Allah ke sa mu wasu ko kuma suke sa wa kansu na shi. Allah baya abu mummuna, kai kake sa wa kanka. In ba jaraba irin namiji ba, ka ajiye mata guda biyu a gida, ka je kana bin wasu ƙazamai. Sannan mu zo mu a matsayin mu na mata muna working hard saboda mu samu incomes din mu, mu samu rayuwa mai kyau. Wasu suna samun kuɗin nan a banza a wofi. Kaga yarinya kin fita kyau, kin fita komai, amma tana living luxurious life, kuma ba a gidan kowa bace. Ashe abin da kuke yi kenan. Inna lillahi.
Ita Hafsa kuma mun haɗu da ita ne, bata taɓa zuwa Najeriya ba. So da ta zo Najeriya August.
Ce?
Yar Amerika ce, a Chicago.
A can ta
A can aka haife ta, a can ta girma, bata ma san iyayenta da 'yan Najeriya na, bata san komai akan Najeriya ba. So da ta zuwa August, it happens ne ina real estate business. So akwai service apartment namu wanda dama ni da Shafa ma a wurin muke zama. To da iyayenta suka yi magana akan cewa babanta, don shi yana zama a Najeriya, ya ce akan iyalin shi, family shi za su zo daga US. Sai na nema musu, in nema musu wurin da za su zo na. Sai na ce to ga wurin mun nan wanda tun da namu ne, zo su zo na mana. To sai Hafsa sai suka sauka kusa da gidanmu. To haka ne, yau ne gobe ne na ɗauki Shafa muka je gidansu don mu yi gaisuwa ma, mun samu neighbors. Da muka je sai na ga Hafsa ta min wani kallo. Sai ta sake tambaya ta ce, "Is she your wife?" When she thought Shafa was my sister. Na ce, "No, no, no, she's my wife." Oh, to ta ga dai ga mutum amma kuma yana da mata, ya za a yi? So story ya fara haka. So daga fari dai ita Hafsan ta ɗan zo gida wurin Shafa zuwa ɗan labari, tana shiga har kicin da Shafa ma su yi aiki tare, tun ma lokacin ba ma soyayya gaskiya. Lokacin kawai me za mu ce?
Gaskiya muna ɗaukar abin a hankali ne kawai.
Okay, we were just taking it. Yeah. Ba ma maganan soyayya. Amma ban san ko uwar gida ta sani ba.
Na sani.
Ah, ya aka kika gane to?
Na zauna da shi, na san shi.
Yanzu wannan labarin naku zan so in ji yaya kuka samu duk kuka fahimci kanku dukanku a lokaci ɗaya kuma kuka zauna lafiya. Amma kafin nan, barin dawo wurin uwar gida. Uwar gida, ana yawan ganin ki tare da amarya Hafsat kullum cikin raha, har 'yar gulmace gulmace kuke tare da junanku da waye. Shin yaya kika ɗauke ta ne?
To, ni dai na ɗauke ta a matsayin sister ɗina. Ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba. So, shi yasa.
Shi yasa kuke irin wannan zaman da ita. Bari in dawo wurin ki, amarya Hafsat, ya kika ɗauki Shafa'atu ne?
I mean, I never really saw her as like
Ban taɓa kallonta a matsayin barazana ba, kamar yadda mutane da yawa a Najeriya ke kallon kishiyoyinsu. Da yawa suna ganin kishiya tamkar abokiyar gaba ce, amma ni na ga muna aiki tare ne domin gina abu ɗaya, wato farin cikin mijinmu. Bata taɓa sa ni na ji kamar ni ƙalubale ce a wurinta ba. Muna gudanar da rayuwarmu bisa fahimtar cewa wannan shine abin da Allah ya tsara mana.
And now you're ganging up against me.
Wato kuna haɗa mishi kai kenan. Gaskiya abin sha'awa. Shafa'atu, bari in dawo wurinki. Na san cewa a al'ummar mu yawanci idan ana maganan kishiya, kamar za a kawo maka maƙiyi. Ke da za a kawo miki Hafsat a matsayin abokiyar zama, kin fuskanci wannan matsalar na mutane su zo su yi ƙoƙarin ziga ki, kuma ta ya kika iya handling wannan abin?
Well, to lokacin da Hafsa za ta zo, bana nan, ina Egypt, ina samun baby na.
So ni dai akwai maganganu da yawa da mutane ke faɗa, amma Hafsa ita yadda ta ɗauke ni, don tun da kamar yadda ya ce tana zuwa gidana muna magana. So akwai wannan kishin, kowa definitely ba zai ji daɗin za a maka kishiya ba. So amma tunda ita bata nuna min damuwa ba, bata nuna za ta yi kishi da ni ko wani matsala ba, shi yasa ni ma yadda ta yi respecting kanta na yi respecting kaina, shi yasa kawai sai muke zaman lafiya.
Masha Allah, masha Allah.